Sani soyayya ka take harbin Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gun Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka.
Wato kai Uzaifa so kake ka riƙa jahan magana a cikin gidan nan ko? Ka biyo ta abokan banza banda shaye-shaye baka da aikin da kake yi. An sa ka makaranta kaki. Mahaifinka ya ce ka riƙa bin shi ofis ku riƙa koyon sana'a kaki. Me kake so kai a cikin gidan nan?
Haba mu. Da Allah dan Annabi ki daina da duk abin da ake zuwa a gaya miki.
Ni zaka ce ƙarya ake maka? Ni fa ni na haife ku. Duk wani motsi naku a cikin gidan nan babu wanda ban sani ba. Ni zaka ce ƙarya ake maka?
Mommy, na like ki tashi. Ni mommy, ina da buƙata. Kuɗi nake so ki bani saboda bani da kuɗi kuma ina so zan je shopping.
Sai ki bari sai mahaifinki ya zo. Ai ba ni nake ba kuɗi kuke siyayya ba. Ki jira in ya zo shi da ya ɓata ku sai ya baki.
Mommy.
Kin ga mommy, ki daina biye musu suna sake ɓaɓa. Ni bari ma na tashi na je na shirya in tafi Islamiyya.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu dan Allah.
Allah ki wa wallahi kayana sun yi ƙasa kuma ina son je.
Kar ki damu, zan wadata ki magana zai baki kuɗi.
Na fa mai magana ya ce wai sai ya dawo, ni kuma yanzu.
Mommy! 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 Mommy, kina ganin yarinyar nan na kama na je na karɓo ɗinki na a gurin tela jiya jiya nan na an so kayan nan amma ta ɗauka ta saka mun.
Ki haƙuri, ba ƴar uwarki ba ce? So kike ƴan ɗakin can su biyo ku su yi dariyan ku?
Amma mommy, dan Allah dan Annabi ya kamata a ce in karɓo kayana ta ɗauka ta saka mun, ni ban ɗauka na sa a jikina ba, kawai sai ta kama ta ɗauka kayan ta sa.
Duk fa wannan babatin da take fa ko kin ma sanya akai saurayi na ne fa ake birthday din shi, shine fa na fa ɗauka fa na je na duba ɗakin ta madan duba saboda ɗauka saboda ni kayana sun yi datti. Sai ka ce ita ba ta ɗaukan min nawa, na ga ke ma idan kina da buƙata kina zuwa ɗaki na ki ɗauki nawa.
Mommy, kina jin abin da take cewa? Ta yi min laifi ba za ta iya buɗan baki ta bani haƙuri ba sai ta zo tana min rashin kunya a gaban ki saboda ke baki da kunya ko?
Wallahi Aisha Barkis, idan na sake ganin kafar ki a ɗaki na, na rantse da Allah sai na kakkarya ki. Wallahi sai na canja miki halittan jiki.
Eh, idan baki fasa ba ba kya ƙaunar Allah da Annabi. Wallahi ko yanzu wata fitar ta kama ni ko sai na je har cikin ɗakin naki na lallaba cikin wardrobe ɗinki na duba kuma sabon kayan da kika karɓo daga ɗinki zan ɗauka in saka sannan kuma na tafi. Sai dai fita bata kama ni ba.
To kun ga tun da ban isa in gaya muku magana ku ji ba. To idan Alhaji yana da gidan nan sai na gaya muku.
Malam. Waye kai? Saboda ban taɓa ganin ka cikin gidan nan ba.
Allah ya taimake ki, ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo cikin gidan.
An maka bayani akan dokokin gidan?
A'a, ba wanda ya faɗa min wani abu.
To ina so ka buɗe kunnen ka saurare ni sosai. Na farko, ba na son ƙazanta a cikin gidan nan. Dole ka kasance kullum a dinka ganin ka tsaf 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 a cikin gidan nan. Sannan doka ta biyu, ba ma son tarkacen abokan banza da kai. Kar ka kuskura mu ga wani ya zo ya ce wai gidan ku zo. Doka ta ta uku, dukkan mutumin da ya saka ka aiki babu biya. Dole ka dinga gaggauta yin aiki da wuri ba tare da ka kawo wani uzuri naka na daban ba. Sannan kuma doka ta huɗu, dole dukkan mutumin da ya dawo daga tafiya, dole kai ƙoƙarin buɗe mishi ƙofa, sannan kuma ka rufe. Doka ta ta ƙarshe, ba na son shaye-shaye a cikin gidan nan. In ma kana wani shaye-shayen ka dinga fita. Idan ka yi ka dawo, sai ka dawo cikin gidan nan. Ka gane abin da nake nufi?
To Allah ya taimake ki, ni na yi ki kama da mai shaye-shaye ne?
To na shaye-shayen gaya maka kamata da shi. Ai ba gane ko ake yi ba. Daga kun sha riga shi kenan. Ku ci gaba da wuri. Ku ce mana.
Asali na ni mai gadi ne. Burina na kare mutunci na.
Wai ban ba ku wani labari ba. Kun san Dadi ya kawo mai gadi gidan nan kuwa? Ni dai wallahi da na ga mai gadin nan takaici ya ishe ni. Wani kucaki da shi ƙazami. Da na doshi inda yake wallahi sai kin ji wani warin da yake, ban san daga wani ƙauye Dadi ya kwaso mana wannan ba, kun san Dadi da kwashe-kwashe. Amma Dadi ya ce shi zai dinga buɗe gate, zai dinga ba wa fulawa ruwa, sannan kuma zai dinga yi mana wanki. Tunda duk gidan nan ba yi wanki. Sai dai a dinga faɗa a kayan sawa, wannan tana ɗaukan kayan wannan, wannan tana ɗaukan kayan wannan. Shin Dadi ya ce duk wanda wankin shi ya taru ya ɗauka ya bashi ya dinga yi mana.
Ko dai shi ne wanda ya buɗe min gate na dawo daga school ɗazu?
Ƙwarai kuwa, in dai a bakin gate to shi ne.
Ai kuwa an yi wani sabon gwarama a ce kuwa. Kin san mutumin nan yadda na kwarkwara mai wonin kuwa? Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan tas. Kin san me na mai? Na ce mishi ban da ƙazanta, ban da shaye-shaye, ban da kwashe-kwashen abokanai tarkace, sannan kuma dole ya biyayya. Duk abin da muka saka shi dole ya mana, sannan kar ya kuskura ya raina wata daga cikinmu. Amma da alama fa ya ji kuma ya ɗauka.
Amma dai kin san cin mutuncin ɗan adam ba abu ba ne mai kyau. Kika sani maganar da kika gaya mishi ko ya ɓata mai rai?
Aisha, ni dai na ga ƙoƙarin ki. Ai ni ba zan zauna in dinga mutum wannan bayanin ba. Gaskiya ba zan iya ba, kin yi ƙoƙari akan me?
To ni ina ruwana. Ai in dai yana son zama a gidan nan dole ya biyayya. Ko ni anti, ni in dai kuwa makaskanci aka kawo shi gidan masu da shi, to dole ya kwantar da kai ya biyayya. Dole ya mana biyayya, ni dai dole in taka shi ya tako. Amma ban sani ba ko ke za ki rabu da shi, wannan kuma matsalar ki ce, amma ni dai sai na mai wallahi.
To ya ishe ki, kake wa mutane rashin kunya da su gaya miki gaskiya, dan ke ba kunya gare ki ba.
A anti, ni ma ta gaskiyar na gaya miki, ai ni ma abin da na ji ya mun daidai kenan, ni sai na mai.
Aisha, dama fa ke baki da kunya. Tana miki magana kina mata rashin kunya, sa ake ce ita.
Ke a tarara mu mana. Ya rayuwanku da haka ne? Ko ku mun rubdugu? Ke tafi je in bacci. A wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya
Dama can baki da kunya. Eh, daga kunya ɓeran Masar ba, mara kunya.
Wanda bai zo ba ma
Allah ya shirya.
Soyayya haka take rabon Allah, dare da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Yawa barka, zauna mana. Ban gane ka ba. Ya kamata ka mun bayani ya zama.
Asali na
Hakika ba za ki gane ba. A taƙaice dai ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo gidan nan, zan dinga kula da ku.
Yana da kyau, Allah ya sa in shigo a sa'a.
Amin amin, na gode. A fito lafiya. Masha Allah. Ashe dai akwai masu hankali a cikin gidan kenan. A'a, to kaga faɗar ma'aiki ta tabbata. Duk yawan lalatattu ba za ka taɓa rasa mai hankali a ciki ba. Masha Allah. Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Anti Aisha, kallo kike yi ne? Dama wani labari ne nake so in baki.
Ina jin.
Wallahi Anti Aisha, mai gadin nan da daji ya kawo yana da kirki sosai wallahi yaron. Gashi yana da hankali, ga karatun addini. Kullum idan kika zo sai ki same sa yana karatu abin shi.
Ina ruwana ya isa. Wani mai gadi, wani mai wanke wanke aiki, ina ruwana. Kawai ina zaune ina kallon na zaki zo ki shiga min cikin rayuwana. Ban san ji na Allah. Ki rabu da ni.
Anti Aisha, ba za ki gane ba ne. Wallahi yana da kirki ne sosai. Ni wallahi gaba ɗaya rayuwar ta zama.
Ba zan gane ba, amma ke kin gane ko to tunda kin gane ya isa. Tashi ki bar gurin nan.
Wannan wani irin shashanci ne kun zo kun dame mu da zancen mai gadi?
To yayi baka ji magana da kike yi ba.
Wai me laifin sa ne?
Tashi ki bar gurin nan kawai, tashi ki bar gurin nan. Ki je mana, ina magana kina zuba ni da ido. Na kira na
Ki lalla ki mata. Ki tashi nace! Lallai yaran nan na fahimci ne ma suke su raina na a gidan nan. Zan shigo cikin isami.
Soyayya haka take ragon Allah dare da rabo. Ni faru Fatima ke zan ɗauka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Allah ya
Ya gajiya. Da Allah in ba za ka damu ba, ina son mu magana.
Magana Allah ya sa dai ba laifi ba.
Kawai na ga kamar kana cikin damuwa ne.
To babu damuwa, bara in samu miki kujera.
Sannan ga su ba su da imani, ga su ba sa yin auren Allah. Banda haƙƙin ku kun sani, soyayya haka take ragon Allah dare da rabo. Ni faru
Na zo ne mu tattauna wata muhimmiyar magana da kai.
To Allah ya sa dai ba laifi ne ba.
Haba, saboda shi aikata laifin ba mai wahala ba ne.
To ai na ga Allah ya taimake ki, ni da nake a matsayin mai gadi kina ƴar gida kin ce kina son magana da ni, ai dole gabana ya faɗi in yi tunanin wani abu.
To ka kwantar da hankalinka, babu abin da ya faru. Ni dai yanzu ka bani dama, ina so in tambaye ka.
Babu damuwa, ai ke ba sai an baki damuwa ba, kawai ki faɗi abin da kike so ki tambaye ni.
Na gode. Ina so in tambaye ka, saboda tun jiya da na ganka nake ta tunani. Na yi mamaki da na ganka ka zo a matsayin mai gadi, saboda tun jiya zuciyata take waswasi. In ba za ka damu ba, ina so in tambaye ka bani tarihin rayuwarka, in dai ban takura maka ba. Me yasa ka zaɓi sana'ar gadi a matsayinka na matashi?
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambayar da kika yi min. Haƙiƙa labarina yana da tsayin gaske kuma yana da abun ban tausayi a ciki. Da farko sunana Faruk, kuma ni haifaffen garin Kano ne, unguwar Agadasawa. Ba wani abu ne ya sa na zaɓar wa kaina in zamo mai gadi ba, illa ba ni da ƙarfi kuma iyayena ba su da ƙarfi. Hakan ya sa mahaifina ba shi da ƙarfin da zai iya biya min kuɗin da zan yi karatu har Allah ya yi min rasuwa. Shi ne na yanke wa kaina shawarar cewar me zai hana in fara yin sana'a, saboda ban san me Allah zai yi gaba ba. Daga nan sai na fara sana'ar yankan farce. A cikin wannan sana'ar Allah ya sa na samu kimanin kuɗi jari ₦20,000. Na fara siyar da ruwa a wata kura da ake ce mata amalanke, ai ina ji za ki san ta ko?
Na gane ta. Ita ce wacce na ga ana sayar da ruwa a ciki ko?
Tabbas, haƙiƙa ita nake nufi. Bayan wani lokaci na shiga wani gida na kai musu ruwa sun siya, bayan na fito Allah ya haɗa ni da mahaifina, sai ya yi min tallan sana'a Gadi yana neman mai gadi a cikin gidansa. Sai ya ce min zan iya, na amsa masa zan iya. Daga nan Allah ya taimake ni, ya sa min ranar da za mu zo mu haɗu da shi. Shi ne kika ga ya kawo ni nan gidan naku. Na kasance a matsayin mai gadin ku da ba wa fulawa ruwa da kuma wasu ƴan aikace-aikace da ba za a rasa.
Kash, amma wallahi ka bani tausayi. Amma ka kwantar da hankalinka. In Allah ya yarda Allah zai kawo mafita. To Faruk, ni zan shiga daga ciki saboda akwai karatun da zan yi. Da fatan dai ka je ka ɗauki abinci.
Eh, alhamdulillah, na ji na ɗau abinci na ci na ƙoshi.
To yana da kyau, na barka lafiya. Wa alaikum assalam. Dadi, sannu da zuwa. Lafiya ƙalau Dadi.
Gida.
Lafiya ƙalau.
Na Umar take?
Tana sama. Mommy! Mommy!
Sannu da zuwa Alhaji.
Yawwa, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya na ga Fatima yau tana gida bata je makaranta ba.
Dadi, kayana ne gaba ɗaya sun yi datti kuma ka san ni ban iya wanki ba. Idan na yi gaba ɗaya ba sa fita duk datti wallahi.
To, me amfanin ɗauko mai gadi da ni? Me amfanin shi a gida? Shikenan ya buɗe gate? Kai, daga yau duk wayansu aikace-aikace cikin gida ya zama ka mai da hankali a kansu don ba na son rinƙa ganin yara na suna cikin buƙata ko damuwa. Kana ji na da kyau ko?
Insha Allah.
In je ka kai min jaka ta sama.
Gaskiya Dadi na gode. Shi yasa nake son ka.
To ban da abinki mamana, ai duk abin da nake nema don ku nake nema. Duk abin da nake na samu don ku na tara. To shikenan jika. Saboda ba na son gan ku cikin damuwa ko wahala. Kuma Allah ya hore min dukiyar da duk wani mutum da ya kamata in ɗauka ya rinƙa yi muku aikace-aikacen cikin gida, kowane irin aiki zan iya yi. So da haka ba na son rinƙa ganin ku cikin wani yanayi. Kun gane ko?
To, Alhaji banda abin ka dawo ga gajiya ga kuma mu je cikin sai mu ƙarasa magana.
Bari in hau sama, mu sama.
A fito lafiya.
Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gun Allah inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka.
Assalamu alaikum, ya farin ciki na.
Amin wa alaikum salam. My sweetheart.
Barka da zuwa, sannu da zuwa baby. Baby ya haƙuri kuma dai da ɓata lokaci saboda kaga tsayawa ne a sama ina maka makeup shi yasa na ɗan daɗe ban sauko.
Lafiya alhamdulillah wallahi sweetie na, ba komai, kar ki damu.
Amma baby gaskiya na yi matuƙar farin ciki da zuwanka.
Ka san fa duk ranar da ka zo ji nake kamar an min albishir da gidan aljanna.
Gaskiya gaskiya da aljanna kawai ɗaga miki ƙafa ne.
Allah fa baby? Da. Baby, gashi kuma an baka babu drinks ba komai. Bari in sa mai gadi ya kawo min. Mai gadi! Mai gadi!
Na'am.
Yawa, ka je sama cikin fridge, ka ɗauko min lemo da ruwa ka kawo, zan ba babu.
Barka.
A'a, kaga kuma sai ya ratse ka cikin mutane biyu maimakon ya zagaya.
Abin kin san da mutanen yau nan karkara.
Baby, ka yi kyau.
Baby, ai kin fi ni kyau sosai.
Sai na ji wani kishi kamar da baka biyo ta unguwar ka ka ratso ka taho nan ba.
Baby, ni ya kamata mu ɓoye kin yi kyau sosai, ina mugun mugun.
Na gode. Baby, ban da zuba ba.
Ina mugun mugun ƙaunar ki.